سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. A yau wannan ranar ta Laraba, 7 ga watan Dhulhijja, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam na da shekara 1443, wanda ya daidai da 6 ga watan Julai, haifuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekaru 2022. Insha Allahu ta'ala wannan shine darasi na ko karatu na uku cikin karatukan da muke yi game da falala da fa'idojin da ke cikin wannan watan mai albarka. A yau karatunmu zai kasance akan fada'ilu yawmi Arafa, falalar wannan yinin na Arafa shine daren sallah. Babu ko shakka an samu dalilai a cikin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam wa'inda ke bayani akan falalar wannan yinin na Arafa wanda za mu cimma a ranar Juma'a bi idnillahi subhanahu wa ta'ala. Min alkitabi was sunnati hunaka dalailun kathira allati tadullu ala fadli yawm Arafa. Akwai dalilai masu yawa a sunnar Manzon Allah wa'inda ke bayani akan falalar wannan yinin na Arafa shine daren sallah, inda an ka samu salafu na salih, magabatan kirki, Allah ya ji kansu musu rahama, suka rubuta littattafai masu kima daraja game da falalar wannan yinin na Arafa. Haka ma an ka samu hadisai daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam da ke bayanin falalar wannan yinin na Arafa. Mathalan, a cikin littafin da ake ce ma Fada'ilu Yawmi Arafata, littafi na Dr. Salih Al-Munajjid hafizahullahu ta'ala. Haka ma a cikin littafin da ake ce ma Ahadithu Ashr al-Hijja, littafi na Muhammad Salih Al-Fawzan hafizahullahu ta'ala. Haka ma a cikin littafin Al-Imam Tabarani Fada'ilu Ashr al-Hijja, haka ma shi ma ya kawo fada'il masu yawa. A cikin littafin da ake ce ma Al-Ayyam al-Fadila Ashr al-Hijja, littafi na الشيخ فضيلة الشيخ محمد بن إبراهيم بن سعيد الصبر رحمهم الله تعالى جميعا. يا الله gabaki ɗayansu ya ji kansu masu rahama. Bisa ga wannan zamu fara diba kan wannan. الشيخ محمد يقول وهو من الأيام الفاضلة. Wannan yinin na Arafa da za a cimma wanda ke da gajiya daga gobe sai shi shine daren sallah kenan, yana cikin kwanuka masu falala wal masu daraja, li'annahu yawmu maghfiratu dhunub, domin shine yini na gafarar zunubai.
Wata jawaza anha, haka ma da kankare zunubai. Wa huwa yawmu idin li ahli al-mawqif, haka ma rana ce ta idi, rana ce ta murna ga waɗanda ke a can Makka wurin tsayuwa Arafa. Wa yustahabbu siyamahu, an so ayi azumin sa li ahli al-ansar, ga mutanen da ke cikin birane, wato waɗanda ba su je aikin hajji ba, an so su yi aikin, wato su yi azumi na ranar Arafa. Ba ka ce mashi wajibi ne, lakinnahu sunna mustahabba, sunna ce wadda aka so a yi, dan adam ya samu ikon aikatawa. Wa huwa yawmu ikmalud din, yana cikin yinin da anka cika addini. Wa itmamun ni'ima, lokacin da anka cika ni'ima ala hadhihi al-umma, akan wannan al'ummar ta Annabi Muhammad. Fala yahtajuna ila dinin ghairihi, ba su buƙatar wani addini wanda ba wannan addinin ba. Wali hadha ja'alahu Allah ta'ala khatimatul adyan, bisa ga wannan Allah ya sanya wannan yinin lokacin da an cika addinin musulunci. La yaqbalu min ahadin dinan siwahu, Allah bai karɓa wani addini a ranar kiyama wanda ba wannan addinin musulunci ba, bai karɓa wani aiki sai wanda an kai shi daidai da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Bisa ga wannan, Ashek Muhammad Salih Al-Fawzan rahimahullahu ta'ala yake cewa akwai hadisai daga Annabi Muhammad da ke ishara akan fadlu sawmi yawmi Arafa, falala azumi a ranar Arafa, a wannan yinin na Arafa shine daren sallah kenan, a ranar Juma'a insha Allah ta'ala. Hadisi ya zo daga sahabin Annabi Muhammad Abi Qatatul Ansari, hadisi na cikin Sahih Muslim, hadisi na 1162. Annabi Muhammad yake cewa yake shi Abi Qatal Ansari radiyallahu anhu anna Rasul sallama su'ila an sawmi yawm Arafa, an tambayi manzon Allah game da yin azumi a ranar Arafa, fa qala, sai ce yukaffiru sanatal madiya wal baqiya, ana kankare zunuban shekarar ta gabata da wadda za a cimma, inji Annabi Muhammad. Ashar ya ƙul alhadith dalilin ala fadl sawmi yawm Arafa, wannan hadisi yana nuni akan falalayin azumi a daren sallah, wa jazilu thawabu, haka ma da lada ke gare shi mai yawa inda Allah ta'ala, a wurin Allah madaukin sarki, haythu inna siyamahu yukaffiru dhunuba sanatayn, ta yadda cewa yin azumi a daren sallah yana kankar zunuban shekara biyu. Wa qala aidan, kuma ya ce inna ma yustahabbu siyam yawm Arafa li ahli al-ansar, kadai an so mutanen da ke cikin birane da ƙauyuka waɗanda ba su je aikin hajji ba su yi azumi a ranar Arfa, shine daga sallah. Wa amma alhajj fala yusannu lahu siyamuhu, amma wanda ke aikin hajji ba sunna bace gare shi yin azumi a ranar, wato daren sallah kenan. Bal yuftir ta'asiyan bin Nabi Muhammad, sai dai an so ya ci abinci saboda koyi da Annabi Muhammad. Wanda ke aikin hajji ba sunna bace gare shi a ce yayi azumi, sai dai abin da an kaso gare shi ya ci abinci, domin haka Annabi Muhammad ke yi. Fa'al muslim al-muqim, bisa ga wannan ya kamata musulmi wanda ke a gida ba mai aikin hajji ba, an ya harsu ala siyami hadha al-yawm azim, yayi kwaɗayi domin yin azumi a wannan yinin mai albarka mai girma, daren sallah, igtinaman min al-ajri, saboda ribantuwa da lada mai girma wurin Allah maɗaukaki. Wa idza wafaqa yawm arafata yawm al-jumu'a, akwai wata matsala da ke faruwa cewa idan aka samu wato ranar Arfa daren sallah ta yi daidai da ranar Juma'a, fa innahu yusam, za a yi azumi, domin akan samu wa'inda ke cewa ba a azumi a wato ranar Juma'a. La, kasancewar an samu yawm Arafa wa yawmul Juma'a sun zo wuri ɗaya, wannan bai saba sunnar Annabi Muhammad ba, za a yi azumi. Wa amma ma warada minan nahyi an ifrad yawmil juma'ati fi sawmi, amma abin da ya zo akan kadaita ranar Juma'a kadai da azumi, fa inna ma huwa li dhati yawmil juma'ati, abin sani kadai hadisi na nuni akan cewa keɓance ranar Juma'a kadai da yin azumi shine abin da bai inganta ba sunnar Annabi Muhammad a sa cikin ayyamul bid. Amma wannan sababi ne zo da cewa za a yi azumin daren sallah, ya zo da ranar Arfa ta zo daren sallah tare da ranar Juma'a, ba laifi a yi azumin a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wa amma yawm Arafa, amma yinin Arafa, fa inna ma yusamu li hadha al-ma'na, za a zunce shi ne kadai saboda wannan ma'anar. Wafaqa juma'atan an ghairiha, ya dace da ranar Juma'a ko bai dace ba, duk za a azumi, domin kasancewar zuwan daren sallah a ranar Juma'a bai hana a yi azumin. Inna ma yustahabbu lil muqim an yasuma hadha al-yawm, an so ne mutum wanda bai aikin hajji ya azumi a wannan yinin. Fadalla ala anna al-jum'ata ghayr maqsuda, sai ne yake nuni akan cewa Juma'a ba ita ce abin da ake nufi ba, a'a, azumin ne ake nufi a yi.
والذنوب التي تكفر بصيام يوم عرفة هي الصغائر. Amma zunuban da anka ce ana kankarewa idan wanda ya samu dama azumtar daren sallah, ƙananun zunubai ne ba manya ba, in ji malaman sunna. Wa ammal kaba'ir, amma manya manyan zunubai, ka zina, kamar zina, wa akal riba, da cin riba, wa sihir, da kuma sihiri, wa ghayru zalika, da wani wannan, fala tukaffiruha al a'malu salihah. Ayyukan ƙwarai ba sa kankare mu zunubi mutum dan yayi zina, ko ya ci riba, ko yayi sihiri, ko yayi luwatsi, ko da sauran wa'innan alkaba'ir. Ayyukan alkhairi na kirki ba sa kankare maka manyan zunubai. Bal la budda laha min taubatin aw iqamatul haddi. Ba makawa dole sai mutum ya tuba, ya cika sharuɗan tuba. Inda aka samu littafin ake cewa at-taubatu, littafi na Imam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Haka ma akwai at-tauba wal istighfar, littafi na Imam Ibn Abi Dunya. Haka ma akwai at-tauba fi zal kitab as-sunna na Dr. Sa'id bin Ali bin Afil al-Qahtani. Haka ma ka samu Riyadus Salihin da sharhukan shi, littafin al-Imam an-Nawawi irin Bahjatun Nazirin, wato sharhi ne, ta'aliqi ne na al-Imam Salim bin Eid al-Hilali, ɗalibin Muhammad Nasiruddin Albani. Haka ma akwai littafin Sham Mubarak da ake cewa Ruhin wa Rayahin, sharhu Riyadus Salihin. Haka ma akwai sharh Riyadus Salihin na Allamatul Uthaymin, sharhu Riyadus Salihin, da irin nau'ukan shuruh da an kai ga littafin Riyadus Salihin a cikin babu tauba, babi da ke bayanin tuba a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ko kuma ai mutum ya tuba, au iqamatu haddi, ko kuma tsayar da haddi, fi ma ya ta'allaqu, ga abun da yake ratayuwa bihi da shi, wato fi ma ya ta'allaqu bi haddin, da abun da haddi ya cancanta gare shi. Wa hadha qaulul jamhur, wannan shine fahimtar dukkanin malaman sunna. Kadiba Majmu'ul Fatawa, mujallal 7, shafin 489. Sheikhul Islam shi na ganin cewa anna takfira shamilul lis-sagha'ir wal kaba'ir, cewa kankare zunubai inda ake nufi ya ɗauki a lissaga'ir wal kaba'ir, manyan zunubai da ƙanana. Walakin sai dai abin da ke cikin wannan, ana kankare kaɗai ƙananan zunubai ne, manya fa la budda min at-tawbatin nasuh, kama Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihi: ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allah tawbatan nasuha, aw ila akhir al-aya. وعلى المسلم أن يحرص على الدعاء اغتناما لفضله ورجاء للإجابة. Haka ma a cikin wannan yinin daren sallah ya kamata mutum ya kwaɗayi wurin roƙon Allah, a dage da addu'a saboda ribantuwa da fallon da ke cikin wannan yinin, haka ma da samun fatar Allah a amsar buƙatocin mutane. Fa inna du'a as-sa'im, domin addu'an mai azumi, mustajab, abin karɓawa ce. Duk mai azumi idan yayi addu'a, babu ko shakka sunnar Annabi Muhammad, Allahu ya qabalu du'a'ahu, Allah zai karɓi addu'ar shi, inji manzon Allah. Wa idza da'a anhu inda al-iftar, haka ma idan yayi addu'a a wurin buɗin baki, yake cewa fama aqrabul ijaba wa ma ahral qabul. Ai ba lokacin da ake fatar amsa addu'a irin wurin buɗin baki, domin ka samu hadisai sai yayi daga Annabi Muhammad. Misali, littafin da ake ce ma as-siyam fi al-kitab as-sunna da as-sawm, kutubun kathira da an ka rubuta kan azumi karan kanshi. So bisa ga wannan ya kamata mu yi addu'a. Haka ma idan za mu yi addu'a, mu dage mai addu'a irin ta Annabi Muhammad. Ka samu Jumul Fatawa, Sheikh Sarki cewa cikin shi: yanbaghi lil khalq an yad'u bil adiyati al mashru'a. Ya kamata halittu, mutane da ke cikin duniya, al'ummar manzon Allah, su dinga addu'a irin ta Annabi Muhammad, domin ba kwankwanto cikin addu'ar manzon Allah. Har idan Annabi Muhammad zai yi addu'a, za a amsa bi idnillahi ta'ala, walakin sai dai a cika sharuɗin addu'a. Akwai tafin da ake ce ma addu'a wa mawani'ul ijaba, shuruɗ du'a wa mawani'ul ijaba, sharuɗin addu'a da abin da ke sa ba a karɓar ko da kai addu'a. A littafin Qahtani, Allah jikan shi masharhama. Bisa ga wannan, انظر حادث عشر الحجة، كديبة أحاديث عشر الحجة، لتافي محمد صالح الفوزان، شافي 34. واعلم أنه يشرع التكبير بعد صلاة الفجر من يوم عرفة. Haka ma an shar'anta yin kabbara, an shar'anta yin kabbara بعد صلاة الفجر, bayan an yi sallar asbahi, min yawm Arafa ila akhir ayyam tashrik, har zuwa ƙarshen kwanukan layya. Shine bayan sallah, kwana 3 na bayan sallah, a bayan sallah asar an ka cika barodin. Amma da an yi sallar asubahi a ranar daren sallah, za ta ranar Juma'a kenan, an so kai kabbarbari. Wasu fatu shine Allahu akbaru, Allahu akbaru, la ilaha illallah, wallahu akbaru, Allahu akbaru, walillahi alhamd.
Ka samu hadisi daga Annabi Muhammad da sharuka malaman sunna kan wannan. Misali, littafan da an kai bayani kan wannan zaka samu a cikin Irwa'ul Ghalil, littafi na Muhammad Nasir Albani, a mujallar na shafin 125. Haka ma da Majamu Sharhul Muhazzab, mujallar na 5, shafin 35. Haka ma da As-Sunan Kubra, littafi na Al-Imam Al-Baihaqi, mujallar na 3, shafi na 314. Haka ma cikin tafin sunna masu yawa, irin su fiqh sunna, irin su Asharhul Mumti', irin su Al-Mughni ibn Qudama, Ilam bi Faid al-Ahkam, bi Umdat al-Ahkam, littafin Ibn Mulaqqin, Subul Salam na Sanani, Musannaf na Ibn Abi Shayba, haka ma da Fath al-Bari, haka ma da Sharh Sahih Muslim, haka ma ka samu Minhajul Muslim, littafi na Imam Abubakar Aljazairi, Allah ji kansu masu rahama. So an so a dinga kabbarbari. Sa'an nan wannan kabbarbarin har ranar sallah za a dinga yi su. A duk bayan sallar farilla za ka kabbarbari wa'annan, za ka ke mace, za ka kai namiji ne, haka tabbata sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Bisa ga wannan, an ka samu hadisi daga sahabin Annabi Muhammad da ke ishara akan hukunci ko kuma cewa yin kabbara tana cikin sunnonin Annabi Muhammad a ranar daren sallah. Abdullahi Umar yake cewa gadauna ma'a Rasulillahi min Minan ila Arafatin min al-mulabbi wa min al-mukabbir. Mun yi sammako ila Arafat, zuwa ga tsayuwa Arafa, minnal mulabbi, daga cikin, daga Mina zuwa Arfa, minnal mulabbi, daga cikin mu akwai da ke talbiya, shine labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak, ko innal hamda wan ni'mata, har zuwa ƙarshe. Yake cewa mina takbir mukabbir, cikin mu akwai da ke kabbara, yana kiran Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Wato cikin mu an samu da kiran kaga ishara kan cewa hatta da Annabi Muhammad karan kan shi na wannan hadisi na cikin Muslim, hadisi na 1284. Haka ma a cikin Fathul Bari, littafin al-Imam Ahmad bin Ali ibn Hajar al-Asqalani, mujallal na 3, shafi na 510. A bisa ga wannan kabbarbarin a ranar Idi, wannan sunna ce daga cikin sunnonin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bisa ga wannan cewa wa huwa yawmu ikmaluddin, shi wannan yinin na daren sallah yini ne da Allah cika addini, wa itmamun ni'ima, lokaci ne da an ka cika ni'ima ga al'ummar Annabi Muhammad, fala yahtajuna ila dinin ghairihi. Yana ishara ne da wata a cikin Qur'ani, za mu kai cikin wannan. Wali hadha ja'alahu Allah ta'ala khatimatul adyan. Bisa ga wannan Allah sai wannan addini shine lokacin da an ka cika wannan yinin, lokacin da an ka cika wannan addini na musulunci. La yaqbalu min ahadin dinan siwahu, ba a karɓar wani addini wanda ba shi ba ga wani mutum. An Umar, an karɓo daga Umar sabin Annabi Muhammad radiyallahu anhu, Allah shi kara masa yadda, anna rajulan min al-yahud, wani mutum cikin Yahudawa, qala, ya ce, ya amiral mu'minin, ya kai shiga masu imani, ayatun fi kitabikum, wata aya ce ke cikin littafin ku, taqra'unaha, kuna karanta ta, law alaina ma'ashar al-yahud nazalat, da a ce gare mu ne Yahuda ta sauka, lattakhadna dhalika al-yawma idan, da mun ɗauki wannan yini, mun riƙe wannan yini idi gare mu, lokacin farin ciki, in ji wannan bai Yahudin. Qala, sai ce mashi, ayyu aya, wace aya ce? Qala, sai ce, al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islam dina. In ji Allah, a yau na cika muku addinin ku. Yau ɗin nan la, lokacin Arfa ake nufi, lokacin Annabi Muhammad an ka cika addini. Wa atmamtu alaikum ni'mati, haka ma na cika muku ni'imata, wa raditu lakum al-islam dina, na yadda da addinin musulunci shine addini gare ku. A Suratul Ma'ida aya ta 3 cikin ta. Qala Umar, sai Umar ce, arafna dhalika al-yawm, mun san wannan yinin, wal makan alladhi nazalat fihi, haka ma mun san wurin da wannan ayat ta sauka, ala nabiyyi Muhammad, ga Annabi Muhammad, wa huwa qa'imun bi Arafa yawm al-jum'a, yana tsaye a can Arafa a ranar Juma'a. Kaga ta dace da watan Juma'a ita mami ga irin wannan da za mu cimma ba lafi. Hadisi na cikin Bukhari, na cikin Muslim, hadisi ne sai daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ishara kan cewa addini la yahtaju ila ziyatin wala nuqsan, addini bai buƙatar ƙari ko rage, kadai ka tsaya inda Annabi Muhammad umarce ka. Ƙari kan wannan zai ja maka hasara da nadama inda Allah yawmal qiyama, kama qala fi kitabihi cewa falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Wa'inda ke sa'a sunnar Annabi Muhammad su kiyaye fa kada a samu ta fitina ko azama mai ƙarfi same su. Idan Annabi Muhammad ya ce yi kaza, kawai za ka yi. Idan ya ce kada kai kaza, kada ka yi, domin shi ake bi. Wala yu'badu Allah illa bima shara'a, yu'badu Allah illa bima shara'a, ba a bauta wa Allah sai da abin da Annabi Muhammad ya ce ayi.
Har idan ka wuce inda Annabi Muhammad ya ce kai kaza, wannan ka sa ma Allah, kuma wannan aikin naka ba za a amshe shi ba. Bisa ga wannan cewa mai ishara kan cewa ala annal bid'ata fi din hadha ghayr maqbul, kago wani abu cikin addinin Allah ba a karɓar shi, li'anna Allah qad kamala ad-din منذ ahadin nabi, domin Allah cika addini tun lokacin Annabi Muhammad. Akan samu mushkila wurin salafun salih, suna bayani akan cewa menene hukuncin bid'o'i. Biɗa sunnar Annabi Muhammad haram ce, koko hasana ce, mustahabbiya, makaruhiya, maza wa maza, dukkanin su ba abin da tabbata sunnar Annabi Muhammad. Ba wata biɗa hasana, makaruhiya, mubaha, manduba, la. Me yasa? Saboda Allah ce a yau na cika muku addinin ku. To har idan ya ce ya cika addini, ta ya za a buƙaci ƙari? Har idan an samu nan, Al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala ke cewa duk wanda ya ce akwai wata biɗa cikin addinin Allah mai kyau, ya dhunnu yad'ima anna rasula qad khana risala, yana tamanin cewa Annabi Muhammad ya yaudari manzanci da Allah ya koshi, saboda bai cika addini ba kenan ko? Allah ya ce mai na cika addini a yau ɗin nan ranar Arfa a lokacin Annabi Muhammad. So bai buƙatar wani abu, babu ko shakka. So bisa ga wannan, biɗa bai kamata bai wa musulmi. Har idan kana yin ta, takan cire ka daga bai sunnar Annabi Muhammad, takan ja ka saka cikin maishatu dank, rayuwa mai kunci fi dunya wal akhirah, li'anna amalaka laysa biqabula, ayyukan ka ba karɓaɓɓu ba ne wurin Allah masu kiyama ka cimma hasaratan wani dama, wal iyazu billah. Allah shi kare mu. A bisa wannan ƙasa ta da an karuta kan matsalar biɗa da ishara akan cewa ba wata biɗa mai kyau a cikin addinin Allah. Misali, ka samu tafin da ake ce ma Tahdhibul Furu', littafi ne na mazhabin Malikiya, mujallal na 4, shafi na 429. Haka ma al-I'tisam, littafi na Shatibi, a mujallar farko, shafi na 37. Haka ma da al-Hawadith wal Biɗa, shafi na 21. Haka ma da al-Iqtida as-Sirat al-Mustaqim, littafi na Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi. Haka ma da Jami'ul Ulum al-Hikam, littafi na Ibn Rajab al-Hanbali, a shafi na 335. Haka ma da al-Bid'a wal Masalih al-Mursala, littafin Bakar bin Abdullah Abu Zaid, shafi na 533. So cewa biɗa ita bata inganta ba a sunnar Annabi Muhammad, mai kyau ce ko maras kyau, babu ta. Kullu bid'atin dalala, kama qala Rasulullah fil hadith sahih, akan hadisai ingantattu. So sai yake ce mishi, qala sai wa hadha ar-rajul, wannan mutum alladhi sa'ala Umara, wanda tambayi Umar sahabin Annabi Muhammad, Allah shi kara masa da, huwa Ka'ab al-Ahbar, wani babban malami ne cikin Yahudawa, kama ja'a fi riwayat tabari, kamar yadda zuwa cikin Tabari. Wa fiha aidan, a cikin wannan ra'ayi kuma yake cewa nazalat fi yawmil juma'ati wa yawm Arafa, ta sauka a ranar Juma'a kuma a daren sallah, shine yawm Arafa. Wa kilahuma bihamdillahi lana idan, dukkanin su idi ne gare mu. Wanda ke aikin hajji shi idi ne gare shi ranar Arafa. Mu kuma fa za mu yi azumi saboda koyi da Annabi Muhammad. Amma kada kai tamanin cewa azumi a ranar Arafa wajibi ne, la, sunna ce. Sannan kaji fal da ke gare shi a sunnar Manzon Allah, har idan kai ga abin da za ka samu. Ya Allah ka ba mu iko aikata. So bisa ga wannan, ya kamata maza da mata, ya ga da muya duk a dage a yi azumin wannan yini na ran sallah. Allah ka ba mu ikon aikatawa. Wa an Aisha, hadisa daga matar Annabi Muhammad Aisha, Allah shi kara mata yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, haƙiƙa manzon Allah ya ce, ma min yawmin, babu wani ne, akthar min an ya'tiqa Allah biha fihi 'abdan minan nar min yawm Arafa, wanda Allah ya fi yawan inta bayi daga wata fi da yini daren sallah, in ji Annabi Muhammad. Wa innahu la yadnu thumma yubahi al malaika, Allah zai kusanto nan duniya, haka ma ya dinga mala'iku alfahari, fa ya kula ce, ma arada haula'i, wai wa'annan mutanen da ke a yinin Arfa me suke nufi ne, me suke so ne, mecece buƙatar su? Rawahu Muslim. Mecece buƙatar su, in ji Allah maɗaukaki. Sai a koma can kenan, wa qul yanzul jabbar fi kulli lailatin ko ila tabaqi dunya yamunnu bi fadlihi ala mustaghfirin yalqa ghafiran, yaqulu ala mustaghfirin yalqa ghafiran wa mustamnihin khairan wa mustamnihin rizqan wa khairan yumnahu yumnahu, in jal Imam Abi Dawud cikin ha'iyya tashi. Allah yake kusantowa ya ce ina mai neman buƙata biya mashi. So a ranar Arfa zai ce wannan hadisi na cikin Muslim. Qala Ibn Abd al-Barr an-Namari rahimahullah, ya ce wa hadha yadullu ala annahum maghfurun lahum, ina nuni akan cewa duk wanda ke a tsaye a ranar Arfa yana cin aikin hajji ko a nan cikin sauran birane, wanda an ka gafarta mashi kurakuran shi ne, la'annahu la yubahi bi ahli khataya, domin Allah bai alfahari da masu sabon Allah. Kada Allah na alfahari da masu bauta mashi, masu bin sunnar Annabi Muhammad, illa ba'da tauba, sai bayan sun tuba, wal ghufran, da kuma gafara. Wallahu a'lam.
Fil hadith, ya zo a cikin wani hadisi daga Annabi Muhammad, alladhi rawahu Ahmad wa Ibn Khuzaimah, wanda Ahmad da Ibn Khuzaimah suka fisuwa, Ahmad a cikin Musnad, Ibn Khuzaimah a cikin Sahih, bi sanadin sahih, da isnadi ingantacce. Sahahu al-Albani, Albani ya inganta shi, an Abi Hurairah, daga Abi Hurairah radiyallahu anhu, Allah shi kara masa da, qala, ya ce, qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce, inna Allah yubahi bi ahli Arafat ahli sama, Allah na alfahari da mutanen da ke tsaye a ranar Arfa, suna can wurin addu'a ranar Arfa, da mutu mala'ikun da ke cikin sama, yana musu alfahari. Fa yaqulu, sai ya ce musu, unzuru ila ibadi, ya kuma mala'iku, ku dibi bayina, ja'ani ja'uni shu'than gubara, sun zo mini suna cikin wasu, suna cikin halin ƙura, suna cikin me garuruwa dama dai sun zo, wasu daga ina, wasu daga ina, sun zo saboda mi haɗuwa da ni. الشيخ محمد يقول: فهذه الأحاديث تدل على فضل يوم عرفة، وإن حديثا سنة نوني أكم فللينا عرفة، وأنه من الأيام الفاضلة، إن تشكين النيمة درجة التي تجاوب فيها الدعوات، وإن أكي كربا الدعاء تشكين سن وتقال الأثرات، هكما أدنى كريمة زنبانسي. فعلى المسلم، يا كما مسلمي، أن يحرص على الأمل الصالح، ya kwaɗayi wurin aikin alkhairi, la siyama fi hadha al-yawm al-azim, musamman a cikin wannan yinin na Arafa, daren sallah kenan, min dhikirin, na ƙoƙarin ambaton Allah, wa du'a'in, da addu'a, wa qira'atin, da karatu, wa salatin, da sallah, wa sadaqatin, da sadaqa, la'allahu an yahdi min Allah ta'ala bil maghfira, ko da zai samu rabon gafara wurin Allah, wal itq min an-nar, haka ma da inta shi daga wuta. Faqad qala Ibn Rajab, Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala, cikin malaman sunna, Allah jikan shi mashrama, ya ce a cikin Al-Lataif al-Ma'arif: أن العتق من النار عام لجميع المسلمين. Entawa daga wuta da Allah ke a ranar Arfa, daren sallah, duk ya ƙunshi kowa da kowa, da wanda ya je aikin hajji da wanda bai je aikin hajji ba, duk wanda ke azumi da wanda bai azumi, dukkanin su mai za a kankare musu zunuban su, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa alal muslim, ya kamata musulmi, an ya Harisu ala siyami yawm Arfa, yayi kwaɗayi wurin yin azumi ranar Arfa, daren sallah, kada ka yadda a ci ya wuce ka ba tare da ka yi shi ba. Faqad khassahu an-nabi, domin Annabi Muhammad ya keɓance shi, bi mazidi inaya, da ba shi kula ƙwarin gaske, haythu khassahu min bayni ayyamu ashri, ta yadda keɓance shi da bayani tsakanin wato wa'innan kwanukan 10 na wannan watan, wa bayyana ma rattaba ala siyamihi min al-fadl al-azim, haka ma ya bayyana jerin yadda an kai da jerin da an kai ga yin azumi cikin shi, zaka samu falla mai girma. Faqad warada an Abi Qatada al-Ansari, hadisi ne muke kenan, hadisi ya zo daga Annabi Muhammad, daga Abi Qatada al-Ansari, sabin manzon Allah, yake cewa annar Rasul sallallahu alaihi wasallam su'ila an sawmi yawm Arfa, an tambaye shi game da yin azumi a ranar Arfa, fa qala, sai ce, yukaffiru sanatal madiya, ana kankare zunuban shi ta wuce, wa sanatul qabila, da shekarar da za a fuskanta. Har idan ka azumi a yinin, idan kin azumi a yinin, zunuban shi ta wuce kanana da wadda ake fuskanta, za kan kare mikin ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa hadha inna ma yustahabbu al-ghayr hajj, an so ne kadai ga wanda baya aikin haji, domin mai aikin haji abin da ya kamata kada yi, domin Annabi Muhammad bai ba. Wa amma al-hajji fala yusannu lahu siyamu hadha al, amma wanda ke aikin haji ba a sunnanta mishin azumin wannan ne ba na daren sallah. Wa fitruhu afdalu ta'siyan bi rasulillah, cin abincin shi shi mafifici domin koyi da manzon Allah. Faqad waqafa bi Arafa, domin Annabi Muhammad ya tsaya a can Arafa, muftiran, yana wani wanda bai azumi ba kenan. Fa an Ummul Fadl bint al-Harith, an karbo daga Ummul Fadl, sahabiya ta cikin sabban manzon Allah, Allah shi kara mata yadda, take cewa anna nasan, haƙiƙa wasu mutane cikin sabban manzon Allah, ikhtalafu indaha yawm Arafa, sun yi saɓani a wurin ta a ranar Arfa, daren sallah, fi rasulillahi, game da manzon Allah. Faqala ba'dhum, sai wasu sun ce, huwa sa'im, azumi yake. Wa qala ba'dhum, wasu sun ce, laysa bi sa'imin, ba azumi yake ba. Fa arsaltu ilaihi bi qidhin, sai na aika mishi wani, wato wani kwano, min labanin, na nono, wa huwa waqifun ala ba'irihi, yana kan wato raƙuminsa, yana kan raƙuminsa can Arafa, shine bi Arafa, ga Arafa. Fa sharabu, sai shashi. Rawal Bukhari, Muslim. Ishara akan cewa da a ce yin azumi ga mai aikin hajji sunnar Annabi Muhammad ne, da Annabi Muhammad yayi, walakinahu ma sam yawm Arafa, bai yi azumi ba a ranar Arafa. So liza ya kamata ga duk wanda ya kasance shi aiki je kai mi, kada yayi azumi a ranar Arafa domin samu ya bauta wa Allah. Cewa wala annal muftir aqwa ala du'a min as-sa'im, domin wanda yake ya ci abinci bai azumi a wannan lokacin na Arafa ya fi ƙoƙarin samun ƙarfi na roƙon Allah, domin rana ce da ake amsar addu'o'i. Kai da ke aikin hajji da ma wanda bai aikin hajji, ana karɓa addu'o'i a cikin shi.
La siyama fi shiddatil har, musamman ma cikin tsananin zafi, domin ci akwai zafi ƙwarin gaske. A bisa wannan za mu dakata a nan, idan ka sallah sai mu ci gaba. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Muna cikin bayani akan falalar wa'innan kwanukan da muke cikin su, musamman wannan yinin na Arfa da muke cimma, daren sallah kenan. Babu ko shakka, diba da wa'innan hadisan na Annabi Muhammad da bayanin malaman sunna yake nuni akan cewa wannan yinin na Arfa yini ne da ke daraja a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bisa ga wannan, bai kamata a samu mutum musulmi ya yi sakaci da yin addu'a cikin wannan yinin ba, da samun damar yin azumi a cikin wannan yinin. Da fatan Allah ka ba mu ikon aikatawa. Yini ne wanda cikin shi ake karɓa addu'a, ake karɓa ayyukan alkhairi. Idan kana da buƙata zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, sai mai ƙoƙarin miƙa su zuwa ga Allah, babu ko shakka Allah zai amsa muna. الشيخ محمد رحمه الله تعالى يقول: وللدعاء يوم عرفة مزية على غيره. Babu ko shakka addu'a a ranar daren sallah, ranar Arfa, babu ko shakka ana karɓarta har idan kayi mauninka ne. Haka ma tana da kimar daraja ƙwarar gaske kai da wani. Bisa ga wannan ya kamata mu yi ma 'yan uwan musulmi addu'a cikin wannan yinin. Muna cikin wani hali a cikin Najeriya, ya kamata mu roƙi Allah ya muna maganin wa'annan bala'ukan da ke faruwa a ciki. Kashe-kashe ne, menene, sace-sacen mutane ne, harkar kidnapping ne, menene, abubuwa da yawa sun yawa a cikinta. Da fatan Allah ya muna magani. Fa inna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala, domin Annabi Muhammad ya ce: khairu du'a'i du'a yawmi Arafa. Mafi alkhairin addu'a, addu'a da an kai a yinin Arafa, shine daren sallah. Wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli, kuma mafi alkhairin abin da ni faɗa da ni da annabawan da ke kafina, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Abin da kamata mutum ya dinga yawan yi kenan a cikin wannan yinin na daren sallah. Wannan hadisi na cikin Muwatta ta al-Imam Malik bin Anas rahimahullahu ta'ala, a cikin Sunan Tirmidhi aidan, haka ma a cikin As-Sahiha, littafi na Muhammad Nasiruddin Albani, a mujallar na 4 shafi na 29. Qala Ibn Abdul Barri An-Namari, cikin ɗaya daga cikin malaman sunna, malaman fiqihu a cikin mazhabin Malikiyya, Allah ya ji gan shi mashrama, ya ce: wa fihi min al-fiqhi, cikin wannan hadisin akwai ilimin fiqi na cewa anna du'a yawm Arafa, addu'a a yinin Arafa, afdalu min ghairihi, ta fi falala fiye da wani ne wanda ba shi ba. Daren sallah, addu'a a cikin wannan yinin an fi karɓarta, ta fi daraja, in ji Annabi Muhammad sallama, bisa ga diba da wa'in hadisan. Shi yasa wannan malamin ke bayani. Wa fi dhalika dalilun ala fadl yawm Arafa ala ghairihi. Wannan ke nuna akan cewa yinin Arafa, daren sallah, ya fi daraja, ya fi falala fiye da wani ne wanda ba shi ba. Bisa ga wannan mu dage ga addu'a ga kawunan mu, ga iyalan mu, ga sauran jama'a musulmi. Wa fil hadith aidan dalilun ala anna du'a yawm Arafa mujabun fil aghlab. Kuma dalili ne wannan hadisi akan cewa yin addu'a a wannan yinin na Arafa, daren sallah, ana karɓar ta, babu ku shakka, mafi rinjayo. Wa fihi aidan, cikin fal da ke cikin ma, anna afdalu dhikri, mafificin ambaton Allah da ya kamata mutum ya dinga yi, la ilaha illallah, mu yawaita yin shi. Falyahrisul muslim muqim ala du'a, musulmi wanda yake zaune a gida ya kwaɗayi wurin yin addu'a fi hadha al-yawm al-azim, a cikin wannan yinin mai daraja mai girma, igtinamun li fadlihi, saboda ribantuwa da fadl da ke cikin shi, wa raja'an lil ijabati wal qabul, haka ma da fatan karɓan da Allah zai yi kuma da amsa addu'a ciki. Wal yaɗu li nafsihi, ya makan shi addu'a, wa walidayhi, da iyayensa, wa ahlihi, da iyalansa, walil islam, haka ma ya addu'a ga musulunci, Allah ya ƙarfafa da shi, ya sa mishi albarka, ya sa addini ya kasance mai babban addini da ke saman kowane addini a cikin duniya. Wal muslimin, haka ma mai ɗan uwan shi musulmi addu'a. Wa idza sama hadha al-yawm, idan mutum yayi azumi a wannan yinin nazarin sallah, wada'a inda al-iftar, yayi addu'a wurin buɗe baki, fama aqrabul ijaba, ba lokacin da an kafa samun tamanin karɓa addu'a irin wannan lokacin. Wa ma ahal qabul, kai ba inda an kai tamanin an kafi fatar an shi addu'ar irin wannan lokacin. Fa inna du'a as-sa'im mustajab, domin addu'an mai azumi abin karɓe ce. Wa alal muslim, kuma ya kamata ga musulmi an yi kathira da yawaita min shahadatu tauhid bi ikhlasin wa sidqin, Yawaita wannan kalmar ta la ilaha illallah, fa innaha aslu dinil islam, domin ta ce addini, asalin addinin musulunci, alladhi ikhtarahu Allah li hadhihi al-umma, wanda Allah ya zaɓe shi ga wannan al'umma, wa akmalahu fi hadha al-yawm azim, kuma Allah ya cika wannan addinin a cikin wannan yinin mai girma, in ji wannan malamin Ibn Abdul Barri rahimahullahu ta'ala a cikin at-tamhid lima fi Muwatta min al-ma'ani wal asanid, sharhi ne na Muwatta ta al-Imam Malik, Allah ya ji kansu musu rahama. Za mu je kuma bancin wannan kuma sai al'id, idi. Babu ko shakka ‘yan uwa musulmi, ya kamata mu dinga halastar sallar idi, sunna ce daga cikin sunan Annabi Muhammad. Bal malamai sun saɓani akan hukuncin idi. Menene hukuncin ta shari'ar musulunci? Al'id, babu ko shakka, yanzu malaman sunna, wajiba. Halastar sallar idi wannan wajibi ne, domin sukan ɗauki cewa halastar sallar idi wajibi ne, sunna ce. La, idi halastar sa wajibi ne, farilla ne akan dukkanin mutum baligi. Wannan an same ne kuma cikin hadisan Annabi Muhammad bisa ga bayanin malaman sunna. Musamman al-Imam Shaukani a cikin tafin da ake cewa As-Sailul Jarrar, a mujallar na farko shafin 315, yake cewa da shi da Siddiq Hassan Khan a cikin Mau'izatul Hasana a shafi na 42 da shafi na 43, yake cewa: i'lam, ka sani, annan nabiyya, haƙiƙa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lazama hadhihi salat fi idaini, ya lazancin wannan sallah a cikin idi biyu, idin sallah karama da kuma babbar sallah, kuma dukkanin su Annabi Muhammad ya lazance su. Har ko idan aka ce Annabi ya lazance wani abu yana yi, yana nuni akan me? Wajibcin shi, in ji malaman sunna. Ishara ne akan cewa yin wannan abun me? Wajibi ne. Har idan za a samu a ce Annabi Muhammad ya lazimci wani abu yana yin shi, ishara akan cewa wannan abun wajibi ne. Wala matrukha, bai bar sallar idi ba, fi idi min al cikin wani idi cikin idi dukka, cikin wani idi cikin idi dukka, Annabi Muhammad bai taba barin yin sallar idi ba, sallah karama ko babbar sallah. Wa amma wa amara nas bil khuruj ilaiha, haka ma ya umurci mutane da su je su yi sallar idi. Kuma kada mu manta, malamai suke cewa idza sadara al-amru min Allah wa rasulihi fa asluhu al-wujub. Har idan aka samu wato umurni ya zo wurin Allah da manzon Allah, asalin shi wajibci ke nuni. Ya umurci mutane su je idi, hatta amara bi khurujin nisa al-awatiq, har sai da umurci cewa mai mata da ke cikin gidaje su je su yi sallar idi. Haka ma wa zawatul khudur, ga matan da ke cikin ɗaki masu aure su je idi, mata kenan. Ishara kan cewa kai da ke da iyali, ka je tare da iyalinka zuwa idi, ka je tare da ƴaƴanka gabaki ɗaya je wurin idi. Wannan ka dace sunar Annabi Muhammad. Wal hayyat, haka ma da masu haila, dukkanin su ya ce matan da ke haila, masu al'ada, su je sallar idi. Har ko idan za a samu a ce Annabi Muhammad ya ishara kan cewa mutane maza da mata, masu haila, yare da manya, ƙanana, kowa a jirin idi, ishara kan cewa mi girman darajar wannan sallar a sunnar Manzon Allah. Wa amara al-hayyad, ya umarci masu haila an ya'tazilna salata, da su kaurace mai sallah, domin mai haila ba ta yin sallah. Ko da ta je masallaci idi in ba za ta yi sallah ba, za su sauri huɗu ba, ta sauri addu'a musulmi, ita ma a yi tare da ita. Wa yashhaduna alkhaira, haka ma su halarci alkhairi, wa da'atul muslimin, da addu'a yan uwa musulmi. Hatta amara man la jilbaba laha, har sai da umarci wadda ba ta da hijabi da za su sawa ta je idi, an tulbisaha sahibataha, cewa ƴan uwarta ta ara mata. Har idan kina da biyu lokacin kenan, ta ara ma ƴan uwarta sa saboda aje wato masallacin idi kenan. Wannan ishara ne akan wannan hadisi da ke cikin Bukhari, yana cikin Sahih Bukhari hadisi na 324, Muslim hadisi na 890, Tirmizi hadisi na 539, Nasai a cikin mujallal farko shafi na 180, Ibn Majah hadisi na 1307, Ahmad a cikin Musnad mujallal na 5 shafi na 84. Wa hadha kulluhu yadullu ala anna hadhihi as-salah wajiba wujub al-a'yan, cewa ishara ne akan cewa wannan sallah wajiba ce wujuban mu'akkadan ala al-a'yan, wajibi mai ƙarfi akan dukkanin wani baligi. La al kifaya, ba ta mai fardu kifayatin ba ne. La, inna salatul eid madha wajiba ala kulli abdin muslim, wajiba ce akan dukkanin ba musulmi ya je yi ta. Zaman ka ce baka idi, wannan ka sa sunan Annabi Muhammad, bai dace ba. Ka je idi, ka umarci ƴaƴanka, ka je tare da iyalinka a je idi, wannan ka dace da sunar Annabi Muhammad. Idan kana son ƙara bayani, ka samu Tamamul Minna fi Ta'liq ala Fiqh Sunna, littafin Imam Albani, a shafin 344, Al-Mughni na Ibn Qudama Al-Maqdisi, mujallal na biyu, shafin 358, Al-Majmu' al-Fatawa da Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani, mujallal na 4 na 24, shafin 212.
Haka ma a cikin Nailul Awtar, littafin Imam Shaukani, mujallal na 3, shafin 382 zuwa shafi na 383. Haka ma a cikin Rawdun Nadiyya, mujallal farko, shafin 142. Haka ma a cikin Albada'i, mujallal farko, shafi na 274. Ibn Abidin a cikin hasha tashi, Imam Dasuqi hasha tashi ma. Haka ma a cikin Al-Insaf fi ma'rifat ar-rajih al-khilaf ala madhhab al-Imam Ibn Hanbali, a mujallal na uku, na biyu, shafi na 240. So bisa ga wannan ya kamata mu san da cewa su 'yan hukunce hukunce da ke ƙarƙashin sallar Idi a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Fita zuwa sallar Idi, an samu hadisai daga Annabi Muhammad. Hadisin Abi Sa'id al-Khudri, Allah shi kara masa yadda, yake cewa kunna kana Rasul sallam, manzon Allah ya kasance ya kharuji yawmal fitr wal adha ila al musalla, yana fita a sallar karama da kuma babba zuwa hukun Idi. Al musalla shine hukun Idi, ishara kan cewa sallar Idi zuwa hukun Idi, yin ta hukun Idi shine abun da dace. Amma dan an tsaya masallatai na Juma'a ne ko me an yi ta, wannan ba lafi. Amma afdal, mafifici kan koyi da sunar Annabi Muhammad, zuwa musalla shine hukun Idi. Fa awwal shay'in yabda'u bihi as-sala, farkon abin da yake fara da shi shine sallah. Da an je kadai za a fara sallah. Wannan hadisin na cikin Bukhari, hadisin 956, Muslim hadisin 889, Nasa'i mujallal na 3, shafin 187. Al-Allama Ibn al-Hajj al-Maliki rahimahullah yake cewa a cikin Al-Madkhal Ibn al-Hajj, mujallal na 2, shafin 283, wasu sunnatul madiyatu fi salatul idaini, sunna da ta wuce lokacin Annabi Muhammad shi a cikin sallolin Idi guda biyu, an takuna fil musalla, ayi ta a hukun Idi. Li'anna annabi ya qal, domin Annabi Muhammad ya ce, salatun fi masjidi hadha, yin sallah a cikin masallaci na wannan na Madina kenan, afdalu min alf salatin fi ma siwahu, tafi daraja, tafi falala fiye da yin sallah 1000 a cikin wani masallaci wanda ba nawa ba, illa al-masjid al-haram, in bancin masallacin harami da ke cikin Makka. Wannan hadisi na cikin Sahih Bukhari, hadisi na 1190, Muslim hadisi na 1394. Yake cewa thumma huwa ma'a hadhihi al-fadila al-azima, Ibn al-Hajj yake cewa tare da wannan falallen mai girma, kharaja, ya fita, wata raka ba masallacin shi. Aiko ya kamata a ce ka je hukun Idi wani sallah. Akwai tafal Albani da ake ce ma salatul Idi fil musalla hiya sunna, yin sallar Idi a hukun Idi ita ce sunnar Annabi Muhammad. Littafin Albani ne, Allah ji kanshi mashi rahama. Haka ma matsala ta biyu kuma da kamata mu sani shine az-zahabu wal iyabu ila al-musalla, zuwa yin sallah hukun Idi da kuma dawowa, ya sunnar Annabi Muhammad take. Hadisi ya zo daga Jabir dan Abdullah, sahabin Annabi Muhammad, qala, ya ce kana annabiyyu idza kana yawm Eid, Annabi ya kasance idan ranar Idi ta zo, khalafa tariq, zai canja hanya. Ma'ana idan ya je ta wannan hanyar zai canja, ba daga ta zai bai ba, zai bi ta hanya kuma. Wannan shine sunnar Annabi Muhammad. Hadisin cikin Bukhari, hadisin 986. Al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullah a cikin Zadul Ma'ad, mujallal na farko, shafin 449, yake cewa wa kana yukhalifu tariqa yawm al-Eid, ya kasance yana canja hanya a ranar Idi. Fa yadhhabu fi tariqin, sai ya tafi cikin wannan hanyar, wa yarji'u fi ukhra, sai ya canja wata hanya, sai ya dawo ba da wannan hanyar ba. Faqil, wasu malamai sun ce a wato fal da ke cikin canjin hanyar da yake yi, li yusallima ala ahli tariqaini, saboda ya sallama ga mutanen da ke cikin wannan hanyoyin guda biyu. Ya bi ne ya musalla, ya bi ne su ma ya musu afwan sallama, ya biyo ta wannan ita ma ya musu sallama, in ji wasu malaman suna, wato hikimar da ke cikin wannan. Waqil, wasu sun ce kuma li yanala barakatahul fariqani, saboda wa'annan hanyoyi guda biyu samu daraja Annabi Muhammad albarkashi. Waqila, wasu malamai suka ce kuma li yaqdi hajata man lahu hajata minhuma, dan ya biya buƙatar wanda ke da buƙata cikin mutanen da ke cikin wa'annan hanyoyin baki ɗayan su. Ila wannan tambaya ko wani abu da shige mishi, sai ya tambaye shi, sai ya bashi amsa. Waqil, wasu malamai suka ce li zahara sha'ir al-islam, saboda a bayyanar da wato shari'o'in musulunci, alamun musulunci. An samu ko ina, wannan shiyar, wannan shiyar, wannan unguwar, kowa ya fito. Kafirai ma abun za su ji me bakin ciki, wai me ake yi ne a cikin duniya a yau? Saboda mai an gami al'ummar Annabi Muhammad sun fito zuwa ga wani shagali cikin shagulgulan sallah. Allah ka ba mu ikon cimma wannan rana ta Idi. Waqil, wasu malamai suka ce wa huwa al-asah, wannan magana ta ce mafi inganci, innahu lidhalika kullihi, duk wannan ya inganta gabaki ɗaya, gabaki ɗayan su, wala gairihi min al-hikam allati la yakhlu fi'luhu minhuma, duk sun shiga gabaki ɗaya cikin wannan.
Wa qala an-Nawawi rahimahullah, al-Imam an-Nawawi Allah jikan shi masharama, shi kuma ya ce ba'da an dhakara al-aqwal as-sabiqa, bayan ya ambaci wa'annan zantutukan, yake cewa wa idza lam yu'lam sabab, har idan ba a san sababin da ke sa Annabi Muhammad ya canja hanya ba a ranar Idi, istahibba ta'assi qada, an so a bisku ai koyi da Annabi Muhammad, ba ruwan ka bincika dan me Annabi ya kaza. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, abin koyi mai kai kasance gare ku cikin Annabi Muhammad dukkanin ta gabaki ɗaya. Wallahu a'lam. Wannan cikin Rawdatul Talibin wa Umdatul Muttaqin, mujallal nabi, shafi na 77. Bayan wannan kuma yana da kyau mu san da cewa idan malamai suke cewa Imam al-Baghawi, Allah jikan shi cikin Sharh Sunna, mujallal na 3, shafin 302 zuwa shafin 303, yake cewa wa yustahabbu, an so an yaqdu wan nasu ila musalla, mutane su yi sammako zuwa hukan idi, ba'da ma sallu subha, bayan sun sallar asubahi, li akhadhi majalisin, saboda ƙoƙarin me samun wurin zama a ranar idi kenan. Mu yi ƙoƙari da safe safe mu je masallaci. Wa yukabbiru, sunin kabbara. Wa yakuna khuruj al-imam fi al-waqt alladhi yuwafi fi salah, ya kasance fitowar limami a lokacin da ya dace a ta da sallah kadai, domin da ya zo ba nafila, ba kiran sallah, ba ya kama kadai, za a fara sallah ne. Bayan wannan kuma sai a yi wato huɗu ba. Wannan na cikin Sunan Tirmizi, hadisi na 530, a cikin Ibn Majah hadisi na 161. Ana Ali, daga Ali sabin Annabi Muhammad, yake cewa minas sunna, yana cikin sunnar Annabi Muhammad, an tukhrija ila al-eid mashiyan, ka je idi bisa ƙasa, wato bisa ga kafafunka kenan, ba kan abin hawa kenan, shine sunna. Wannan kuma hasan ne sahih. Matsala ta huɗu cikin wannan, at-takbir fil idain, yin kabbar bari a wurin sallar idi guda biyu, musamman wannan idi muke cikin shi. Da safiyar sallah ta yi, zaka je masallaci, mace ko namiji, da kai da iyalanka, ku dinga kabbara, ku dinga kabbara. Tun daga gida za a fara, kana wanka ka sa kayanka, zaka je ka fara kabbara. Yaqulu Allah ta'ala, Allah na cewa wala tukmilu al-idda wala tukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun, saboda ku cika wato wa'annan kwanukan, kuma ku kabbar bari ga Allah bisa ga abin da shirar da ku, dan ku gode ma Allah, babu ku shakka. وقد ثبت أن النبي محمد، تبس حديثي يا إن كنت النبي محمد، كان يخرج يوم الفطر، يا قسن شينا فتا ranar idin ƙaramin sallah, fa yukabbiru hatta ya'ti al-musalla, idan kabbara har sai ya zo hukun idi, wa hatta ya qadi salah, har sai ya ƙara sallah. Fa idza qada salata, idan ƙara sallah, qada at-takbir, zai kaci kabbarbari. Wannan kuma yana cikin as-sahiha, hadisin 100 wato 170. Albani yake cewa wa fil hadith dalilun ala mashruti ma jara alaihi almuslimin. Wannan na nuni akan cewa abin da musulmi suke a yau ɗin nan min at-takbir, na kabbara, jaharan bayyana, fi tariqa, bisa ga hanya, ila musalla, zuwa hakon idi, sunna ta Annabi Muhammad, a dinga kabbar bari bisa hanya, ka dinga yi bayyana kuma, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, wallahi alhamd. Kai ka dinga bayyana bakin, amma kada kai idan ka sami mushaqqa, ka wato ka takuru. Ana so ka dinga yi a hankali kuma kana daga muryarka, har idan ma kana yi, Allah kila wanda bai sani ba ya ji sai ya dinga yi shi ma. Haka ake ƙoƙarin mai raya sunnar Annabi Muhammad, wato ba a jin kunya wurin raya sunnar Annabi Muhammad, domin wannan sunnar ba kowa ke ta ba. Ka ji bisa kana tafiya ranar idi, ba ka samu wanda zaka suna kiran mi suna wannan kabarbarin. Gashi ko cewa mi an samu dalilai sun inganta daga Annabi Muhammad. Wa in kana kathirin minhum bada'u, cewa da yawa cikin mutane bada'u ya tasahuluna bi hadhihi sunna, sun fara yin sakaci da yin wannan sunna, ba su yin ta, hatta kana tusbihu fi khabar kana, hatta kusan kasance kabar kana a manta da ta gaba ki ɗaya. So mu dage mu dinga yin wannan kabbara. Wa mimma yuhsinu at-tadhkir bihi bi hadhihi al-munasaba, abun da ya kamata mu ƙoƙari mu tuna ta da yawan musulmi cikin wannan lokacin shine annal jahara bit takbiri mimma la yushra'u fihi al-ijtima'i alayhi bi sautin wahid kama yaf'aluhu al-ba'd, cewa a haɗu mutane suna bisa su je masallacin idi a dinga yi tare kabbarbarin ana buɗe baki, wannan bai tabbata ba a sunnar Manzon Allah. Ana so kowa ya dinga yi ne, har idan za a dinga yi sauti ɗaya, wannan an sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kadhalika kullu dhikrin yushra'u fihi raf'u sauti aw la yushra'u, haka ma cikin dukkan wani ambaton Allah da to an wato shar'anta daga murya ko ba shar'anta ba, bai halasta a tara mutane ba a dinga yi tare. Irin a zauna su la ilaha dinga yi tare mutane la ilaha illallah kowa na yi, wannan ba tafarkin manzon Allah ba ne, ba shirin manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam, inji Albani, Allah ji kanshi mashalama, ya ce fala yushra'u fihi al-ijtima'u al-madhkur, bai kamata ba a dinga taruwa ana yin shi.
Falnakun ala hadarin min zalika, ya kamata mu kasance muna ƙoƙarin mi kiyayewa kan wannan. Kadiba sahiha, mujallal farko, shafin 121. Wal nad'u nasba a'yunina da'iman an khairil hadi hadi Muhammadin. Ya kamata mu aje idanun mu ƙwarin gaske da hankulan mu cewa mafi alkhairin shari'a ita ce shirin manzon Allah. An tambayi Sheikhul Islam, Allah jikin shi masharhama, cewa waqtu takbir fil idain, yaushe ne ake fara wa'annan kabbarbarin a ranar Idi? Rahimahullah yake cewa alhamdulillah, dukkan yabo sun tabbata ga Allah. Asahhul aqwal fi takbir, mafi ingancin zantuka na malamai wurin kabbara, alladhi alaihi jumhurus salaf wal fuqaha min as-sahaba wal a'imma, abinda kan sahabba Annabi Muhammad, mutanen kirki da malaman sunna suke akan shi, an yukabbira min fajr ma'arafa, za a fara kabbara ne tun daga asubahi in ranar daren sallah ila akhir ayyam tashrik, har zuwa ƙarshen kwanukan layya. Aqiba kullu salatin, ƙarshen kowar sallah za a dinga yi. Ka koya matarka, ƴaƴanka su koya gida su dinga yi a koda shi. Wa yushra'u li kulli ahadin an yajhara bit takbir 'inda al-khuruj ila al-eid. Haka ma an shar'anta ma kowane mutum, babba da yaro, mace da namiji, idan za su je masallacin sallah idi su dinga kabbarbarin nan. Wa hadha bi ittifaqi al-a'immat al-arba'a, wannan kuma ya dace da fahimtar dukkanin malaman sunna. Kadima Majmu'ul Fatawa, mujallal na 24, shafin 220, da Subul Salam, sharhin Bulugh Maram na Sanani, mujallal biyu, shafin 71 zuwa shafin 72. Yaushe ne ya kamata mutum ya ci abinci a ranar sallar layya? Za ka ci abinci kafin ka je idi ko ba za ka ci ba? Akwai hadisi daga Annabi Muhammad, hadisin Buraida, Allah shi kara masa yadda, yake cewa kana nabiyyu, Annabi Muhammad kasance la yakhruju yawm al-fitr, bai fita a ranar wato sallah karama, hatta ya ta'am, har sai ya ci abinci. Wa yawman nahari, a ranar layya, la ya'kul, bai cin abinci, hatta yarji'a fa ya'kula min nusaikatihi, sai ya dawo gida sai ya ci daga wannan layyar tashi. Har idan kana layya, ba an ci fa wajibi ba ne fa, sunnar Annabi Muhammad ne. Har idan kana jin yunwa ka ci abinci kafin ka je idi. Amma har idan ka samu dama ka yi layya, ka bari sai har idan ka dawo, idan an yi layyar taka, an yanka, an gyara, sai ka ci. Wannan ka dace da Annabi Muhammad. Hadisi na cikin Sunan Tirmizi, hadisi na 542, Ibn Majah, hadisi na 1756, Darimi, mujallal farko, shafin 375. Al'allama Ibn Qayyim yake cewa wa amma fi Eid al-Adha, amma ga idin layya, babbar sallah kenan, fa kana la yat'am, ya kasance bai cin abinci, hatta yarji'a min al-musalla, har sai ya dawo daga hukun idi, fa ya'kula min adhiyati, sai ya ci daga me layashi. Wannan kuma cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khair Ibad, mujallal farko, shafin 441. To ya hukuncin wanka a ranar idi kafin a je idi, ya hukuncin yake? Babu ko shakka an samu hadisai daga sabban Annabi Muhammad, misali daga Nafi'i an Abdullahi Ibn Umar, daga Abdullahi Ibn Umar sami manzon Allah, yake cewa kana ya ga tasulu, ya kasance yana yin wanka yawmal fitri, a idin ƙasar karamar sallah kenan, qabla an yaghdu ila al musalla, kafin ya je masallacin wankan idi kenan. Wannan kuma yana cikin al-Musannaf na Abdurrazzaq, hadis na 5754, a cikin Muwatta ta Imam Malik, mujallal farko, shafi na 177, haka ma a cikin Mazhab Shafi'i, hadis na 73. So ishara akan ta shi wanka, sai Ibn Qudama yake cewa, al-Maqdisi a cikin al-Mughni rahimahullah yake cewa yustahabbu, an so an yi tatahhara bil ghusl al-Eid, mutun ya ƙoƙarin tsarki dan ya je sallar Idi, yayi wanka, ba lafi kan wannan. Wa kana Ibn Umar, dan Umar ya kasance ya ga tasili yawm al-fitr, yana yin wanka a ranar idin karamar sallah, haka ma da babbar sallah. Warwaye zalika an Ali, an ruwaito nan daga sahabin Annabi Muhammad Ali dan Abi Talib. Wa bihi qala Alqamah ibn Abi Waqqas, Alqamah al-Laythi afwan, shi ma ya faɗi wannan. Haka ma wa Urwa ibn Zubair da Ata da Abi Rabah da Imam an-Nakhai, haka ma da Imam Sha'bi, Amir Sha'bi, wa Qatada ibn Da'amat as-Sadusi, haka ma da Abu Zinad da Malik da Shafi'i da Ibn al-Munzir. Sun ce mi duk wannan sunna ce daga cikin sunonin sahabban Annabi Muhammad, kuma ana koyi da sabon sallan, ana kafa hujja da maganar su. Wannan cikin tafin da ake ce ma Ibn al-Mughni, mujallal na biyu, shafi na 370. Haka ma cewa wai hadisin da aka ruwaito Annabi Muhammad yana yi wanka kafin ya je ranar Idi bai inganta da manzon Allah. Yana cikin Sunan Ibn Majah, hadisi na 1315, bai inganta daga manzon Allah. Amma wankan Idi an so kai. Ya siffa ta kenan? Siffa irin wankan, wato siffa wankan jaba, amma ne fa niyyar wankan Idi. To cewa ana nafila kafin a fara sallar Idi ko bayanta, Irin ta masjid kenan ko ana yi ko ba a yi? Akwai hadisi daga sabon Annabi Muhammad, Abdullahi dan Abbas, yake cewa annan Nabi sallallahu alaihi wasallam, hakika Annabi Muhammad salla yawmal fitr raka'ataini, yayi sallah a idin ƙaramar sallah raka'a biyu, lam yusalli qablahuma, bai salla ba kafin su, tana fila kenan, wala ba'daha, ko kun bayanta bai yi ba. Lam yusalli qablaha wala ba'daha, bai salla ba kafin ta ko kun bayanta. Yana cikin Bukhari hadisin 989, Tirmidhi hadisin 537, Ibn Majah hadisin 1291. Wannan shine abin da ya kamata mu sani wa musulmi game da sha'anin sallar Idi karan kanta. Da fatan Allah ka taimake mu sa albarka cikin wannan namu. Ya layyafa mu taba kaɗan ko kaka ina lokaci ne. So za mu dakata a nan insha Allahu ta'ala. Karatun da kaɗai rage mana shine kan laya. Da fatan Allah ya sa albarka cikin rayuwar mu, ya gafarta mana kurakuran mu, ya ƙara ba mu ikon koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi sallam, ya amsa mana dukkanin bukatocin mu, ya zauna da ƙasar mu ta Najeriya cikin aminci, lafiya. Ya Allah, ka shiga da samari da ƴan mata na musulmi. Ya Allah, ya Allah, ka ba mu ikon koyi da Annabi Muhammad cikin dukkan al'amuran mu. اللهم اقسمنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصي، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا قواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تسلط علينا من رحمنا ولا مبلغ علمنا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا. فسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.